Alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, wannan ƙungiya wato Izala gidan aiki, in Allah yadda bayan kammala wannan wa'azi makonni 3 masu zuwa kuma, wato 11 zuwa 17 ga watan Jimada Thaniya, daidai da 24 zuwa 30 ga watan 12, jirgin sunna zai sauka a headquarter wannan ƙungiya, wato a Jos, jihar Plateau, don gabatar da gasar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa jiko na 27 insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya kai mu lafiya. A yanzu wanda zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu shine uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdullahi Baffa Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh. Muna fata Allah ya lankwanta masa alkhairi.
آمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
السلام.
Na ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, da ƙara salati ga fiyayyen halittar Allah baki ɗaya, zaɓaɓɓen Allah farin jakada, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama, Allah ya sa da mu cikinsu. Ta jama'ar musulmi, Allah ya maimaita mana alherai wanda sun fi gaban mu ƙidaya su a fagenmu na yin wa'azin musulunci, wanda da shi Allah ya ɗaga darajar al'ummar musulunci, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don ku Allah Maɗaukaki ya ce kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Jama'a barka barka. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. Wannan ƙarfafa mana gwiwa da kai ka ƙarfafa zuciyoyinmu al'ummar da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tattaro mutanen kirki tun na farko da na ƙarshe, ka nuna al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mu ka baiwa kambi na girman daraja, ka nuna ka zaɓe mu cikin zaɓaɓɓu, domin dukkan al'ummomin annabawa, musulman da suka bi annabawan cike suke da alherai. Al'ummar Annabi Adam alaihi salam suna cike da alheri, al'ummar Annabi Nuhu na cike da alheri, al'ummar Annabi Ibrahim Khalilullahi na cike da alheri, haka al'ummar Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Annabi Isa da Annabi Musa da sauran dukkan annabawa da manzanni, ayari na alheri Allah ya kimsa cikin waɗannan al'ummomi. To amma jama'a fa gaba da gabanta, sai Allah ya nuna al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikamakin annaba shugaban manzanni, ya ce kuntum khaira ummatin. Ma'ana ya al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kun kasance ku ne mafifita alheri cikin dukkan al'ummomi masu alheri, kun fi su gaba da gabanta. To jama'a kun san dai ba a wani banza ko? In ka ce to ya aka yi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fifita? To Allah bai bar mu a duhu ba, ya ce ukhrijat lin-nasi, al'umma ce da aka fitar da ita lin-nasu dan amfanin mutane duka. Duk wani mutum, ko namiji ko mace, ko sarki ko talaka, ko attajiri ko fakiri, ko maza ko mata. To gaskiya al'ummar musulunci alheri ne da Allah ya fitar don mutanen duka. In ka ga wani mutum bai samu wannan alherin ba, to shi ya cuci kansa da kansa. Don al'ummar musulmi alheri ce linnasu ga mutane duka. Ko an ware waɗansu launi an ce ban da wasu. Alheri ne ga maza, mu al'ummar musulmi. Alheri ne ga mata, mu al'ummar musulmi. Alheri ne ga fararen fata da baƙaƙen fata da mazauna gabacin duniya da na yamma da na kudu da na arewa da na kowace irin kusurwa. Mu al'ummar musulmi Alheri ne ga manya-manyan masana masu ilimi. Mu al'ummar musulmi alheri ne ga manya-manyan masu riƙe da madafar mulki na ko'ina a duniya. Mu al'ummar musulmi alheri ne ga dukkan wani attajiri da wani mai samu mataki bayan mataki. Alheri ne ga yara, alheri ne ga manya, alheri ne ga dattijawa, kai alheri ne ma ga tsofaffi. To wani abu da nake ta jerawa a gaba gadi, ko da hujja akwai. Wa ya faɗa? Ubangijin da ya halitta mu, ya san kowa, ya san komai, shine ya ce kuntum khaira ummatin, ku al'ummar musulmi kun kasance fiyayyar al'umma ukhrijat linnasi, wanda an fitar da ita don amfanin mutane duka. Ba a wani banza, wani aiki kuke yi? Allah ya ce wa'azi ne, ta'muruna bil ma'rufi, kuna umartar mutane da abin da yake an san shi cikin ilimin shari'a, alƙur'ani, hadisi, da ilimin da aka dangana hujjarsa don an samo ta daga alƙur'anin, an samo ta daga hadisin, aka yi wa duniya bayanin makamar addini daki-daki. Kuna wannan umarnin da ilimi ba da jahilci ba. Sannan ba kwa ganin abin da yake ba daidai da yadda Allah ya ce ba, ku ja bakinku ku shiru. Watan hauna anil munkari, kuna hana mutane duk abin da shari'ar Allah ta ce ba kyau, abin ƙi ne, sai ku ce kar a yi shirka, kada a yi ƙarya, Allah ya hana. Kada a yi sata, Allah ya hana. Kada a faɗi magana da ka ba ilimi, Allah ya hana. Kada a yi zalunci, Allah ya hana. Kada a yi kabilanci, Allah ya hana. Kada a yi girman kai, Allah ya hana. Kada a yi rashin kunya, Allah ya hana. Watan hauna anil munkar. To da farko akwai ta'amuruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'a. Kun yi umarni da kaɗaita Allah da ibada a fagen rayuwa gaba ɗaya, a zuci da baki da aiki. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kun yi umarnin a yi gaskiya, Allah ya ce mai gaskiya. Kun yi umarnin a riƙe amana, Allah ya ce mu riƙe amana. Kun yi umarnin a cika alkawari, Allah ya ce mu cika alkawari. Kun yi umarnin a yi tausayi, Allah ya ce mu yi tausayi. Kun yi umarni a riƙa araha banda tsada, al-ma'ruf, abinda aka sani cikin shari'ar Allah, da ire-iren waɗannan da makamantansu. To ta nan kuka fifita dukkan al'ummomin annaba masu alheri, to ku kun fi alheri, don ga aiki ƙarara kuna yi na ilimi. Sannan ba wai ku ku ce a yi, ku ba ku yi ba. Ba wai ku ku ce a bar laifi, ku kuna yi ba. In ga kuwa ga mutum ya yi gaskiya, to imani ne a zuciya tasa. In ka ga mutum ya cika alkawari, yana da imani. In ka ga mutum da tauhidi, imani ne. In ka ga mutum ya riƙe sallah da kyau, yana da imani ne. Idan ka ga mutum yana da kunya, yana da imani. Al'imanu wal haya'u Qurana. Da imani da kunya abokan gwamin juna ne, kakka raba gida biyu. Tun mara kunya ba shi da imani. Da magana ce daga as-sadiqul masduq. To duk mara imani ba shi da kunya. Allah mana tsari daga rashin kunya. Ta jama'ar musulmi, wayannan maluma namu masu albarka, kai yau mun ji wa'azi. Koya kuka ce jama'a? To wa'azi ya fi gaban a ce an ji, sai mun fahimce shi. Idan mun ji sai mun je mun sa shi a cikin aiki. Idan za mu sa shi a cikin aikin sai mun yi koyi da manzo Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah ya aiko shi ya koya mana aikin bin Allah. Kun ga an samu uku. Mun karanta, mun fahimta, mun yadda muna da imani, mun yi aiki da abin da muka karanta. Mun bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba mu yi bid'a ba, ba mu yi darriya ba, ba mu yi aikin dan wani ya zare mana ido dan tsoronsa muka yi ba, a'a dan Allah khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. Sa'ilin nan da muka yi dan Allah ɗin, to shikenan sai Allah ya karɓa, dan mai dandan shi muka yi. Saboda haka duk wani fuffukan mai yin aiki ba dan Allah ba, ya da jikinsa da ɗanyen kara, dan Allah ba zai karɓa ba. Abin da ba a yi domin Allah ba, ya zai yi ya ɓoye wa Allah ya zama bai san manufarsa ba, ba dama. Jama'a mu yi karatu, mu nemi malamai su fahimtar da mu ilimi, malaman fiƙihu. Wanda bai fahimci addini ba, ga wani can an yi mutuwa, ɗaya daga cikin wa'azozin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, taraktu fikum wa'izain, cikin ku ya al'ummar musulmi na bar wa'azozi guda biyu, annatiqu was-samit, wa'azi mai makana alqur'ani, was-samit da wa'azin da yake ya tabka wa'azi amma bai ce da kowa komai ba, me mutuwa. To sai aka yi mutuwa ta liman da ba a fahimci addini ba, sai aka je da tukwanen giya kusa da masallaci da mai kaɗe-kaɗe, aka take da rawa. Me ake yi? Aka ce jimamin mutuwar liman mara karantarwa. Rashin fahimta addini ta fita a nan ko da mai ja?
Ta fita.
Kai, rashin fiƙihu bala'i. Ga wani da aka yi ta bayanin shi wai ma fiƙihun yake suka, shi ba ya da malami, ba ya da uwa, ba ya da uba, ya masa da rai da lafiya ma wai ta yi rashin lafiya ta kwan 40 bai taɓa zuwa ya gaishe ta ba. Sai da ya bushi iska wai ya je ya ce zai gaishe ta, ta ce waye? Aka ce wa, ta ce ko ba.
Inna lillahi.
Ta ce ba ta son gaisuwarsa. To kai in kana da hankali, karɗaɗa ka riga ka rigo, ta ina zai yi albarkar? To da Allah daina ɓata rai, mu dai mu roƙa ma Allah, mu ce ya Allah ka keɓo bayi.
Amin.
Ya zama abin tausayi, amma kuma komai ka gani fa da dalili. Kuma mu riƙa karanta tarihi, ka ɗauko tarihin wannan mutum in dai shine wanda ake faɗa, Da bakinsa da zai soki wani malami a jami'ar Bayero a Kano, sai ce da shi da malamin sun karɓi kuɗin Turawa suna Kirislam, ji shi. To kai kana zama musulmi ne zai bashi kuɗi ya ce ka ji a ranka kai Yahudu ne, ka ji a ranka kai Kirista ne? To ta isa Abduddinar, bawan kuɗi ya halaka. Ya ce shi ɗan Kirislam ne, ya fito fili ya faɗa. To ashe wani yake so ya soka, sai ce da shi da wani a Bayero. To al'iƙiraru aula mina shuhud. To na Bayaran ya ce shi ɗan Kirislam ne? Nasa sai an yi bincike sai in ya yarda. Amma shi da ya ce da shi da shi nasa shi bai yi ikirari ba ne? Ya ce shi ɗan Kirislam ne. Ya ce wai amma ya tuba. To yanzu ya tuba sai muka kawo shaida. To ba mu samu shaidar ba, amma dai mun kama dahir ɗan Kirislam ne in ji shi. To kai kaga musulmi zai yi Kirislam idan ba ta ɓaci masa ba? Kun ga zarmewa da kuɗin nan da malaman nan namu suka yi mana wa'azi, suka ce hankali da kuɗi wo. Kuɗi na sa mutum ya zagi uwarsa har ma ya kashe ta. Kuɗi na sa mutum ya yanka ubansa a kan shanu. Kuɗi na sa mutum ya ɗauki bindiga ya shiga daji ya zama ɗan Boko Haram ya halbi sarkin garinsu. Ko yan Boko Haram haka kawai suka yanke shawarar za su harbi sarakuna, su jefa bom a masallatai, su kashe wanda bai ji ba bai gani ba. A ganinka haka siddan ko da harkar kuɗi? Amma baka gane ba, wata wato yar ma'aikatar harkokin waje a Amerika ta ce su suka kafa Boko Haram da kanta, baturiya. Wai ko me yasa kuke manta labarai ne? Ta faɗa ko bata faɗa ba? Me yasa kuke so ku manta? Ta ce su ne suka yi. To ba mu samu al'ikiraru a gunta ba ita ba?
An samu.
To kun san idan mutum zai yi ƙarya, in ya buga ta ɗaya tak, wallahi sai ka gane ƙarya yake. Shi yasa gabana gaɗi na ce 'yan kurona ƙarya suke yi. To da za su sa wa ƙungiyarsu suna, sai ka ce Boko Haram. Me boko? Karatun boko da Turawa suka kawo, musamman Turawan Ingila masu kiran littafi book. Wanda ɗaya daga cikin daktoci na Hausa ya ce bokon nan da kuke ji dalilinsa don wanda suka zo da karatun a gurinsu sunan littafi book. Bature da ya zo da littafi yana ce ma book, sai a buɗe littafin a karanta fin farko a ƙarshe ba bismillah. Sai Bahaushe ya ce to ɗan makarantar bokoko ba karatu ba sallah sai yawan zagin malam. To shin yanzu mai zagin malam ɗan makarantar bokoko nan bai fito a bakinsa ba? To ba karanta bokon ne ba kyau ba, karatu ba da sunan Allah ba ne ba kyau. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cikamakin annaba shugaban manzanni abun koyin musulmi duka. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
To shugaban majalisar malamai na jihar Borno, mun yi hira da kai a keɓe, ka gaya mana lokacin da za mu tashi, amma ina roƙon arziki a ɗan ƙara mun ko minti 5 ko fiye. Na kusa da shi ya ansa. To na samu hujja ƙari. Ubangiji ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra, ikaratu. Karatun musulunci daban, karatun kafirci daban. Na musulunci, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To in ka ga wani yana karatu amma shi ba ruwansa da sunan Allah, to ɗan bokon bokoko ne. In kaga yana karanta Arabiya ba sunan Allah, ɗan bokon Arabiya ne. Irin wanda ake ce musu, ina ruwan larabci da magana addinin musulunci, ai wannan Arabic ne. Kun sa akwai irinsu. Ka ga mutum in ya dafa ke yayi larabci, yayi larabci, ashe ɗan kirislam ne. Yayi larabci, yayi larabci, baya sallah. Yayi larabci, yayi larabci, ya bugu da giya. Yayi larabci, yayi larabci, ya sace dukiyar ƙasarsu. To ina larabcin nasa? Sai ce ai larabci daban, ai musulunci daban. A karatun musulunci na cike cikin Alkur'ani, shi kuma Alkur'ani balarabe ne, alaramma.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Allahu akbar.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Ya jama'ar musulmi, da Allah ya jero bayanai daki-daki, sai nuno bayanan gaba ɗaya ce wa kazalika, kamar yadda wancan bayanai kaga sun gabata, to anzalnahu, shi alqur'ani muka saukar da shi Qur'anan abin karantawa, arabiyan da larabci.
قرآنا عربيا.
To kai ɗan bokon larabci, kai ma ka zama ba karatu ba sallah sai yawan zagin malam. Ya za ka yi ka raba larabci da addinin musulunci tun da alkur'ani ba larabe ne? Ba dama. Litunzira.
كذلك أوحينا إليك قرآن.
Wa kazalika auhayna ilaika, kawai da ka ga wancan bayanai sun gabata, ba kai ka kaga alkur'ani ba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce auhayna ilaika, mun yi wahayin alkur'anin ilaika zuwa gare ka, muka sauke shi tukutum a Baitul Izza daga Lallahul Mahfuz, muka rinka saukar da shi muna jaman daga Lallahul Mahfuz zuwa ga manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin shekaru 22 da wata 2 da kwana 22. Kai, mu ce ma shekara 23 mu huta, ko bai fahimtu ba? To mun saukar da shi abin karantawa da larabci.
تنذر أم القرى.
Litunzira, danka gargaɗe.
أم القرى ومن حولها.
Ummul qura, uwa alkaryu. Wace ce kenan? Maka. Do wata alƙarya, to mahaifiyarta gyati mata Maka, inda ya fagen alheri ne. Wa man haulaha, da sauran duk alƙaryun da suke kewaye da Maka tun daga inda take har faɗin duniya duka.
تنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Kuma a cikin gargaɗin nan, kar wani iskar duniya ta bige shi ya zaci ya zo duniya kenan. Wane kai, wane ni, wane ku, wane mu? Ko mun zo duniya kenan? Kowa ya rayu, mutuwa za ta zo. Allah sa mu cika da imani. In an mutu ba shi kenan ba, akwai tashin kiyama. Za a yi hisabi. Allah ka mana hisaban yasira. Allah ka shiga da mu gidan aljanna ka tafi firdausi biduni iqabin wala azabin bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin.
Amin.
To ka gargaɗi mutane liyawmil jam'i, game da ranar babban taro. Wallahi tallahi, ranar tashi alkiyama, in mutum ya yi shekara tiriliyan da mutuwa, sai ya halarci gurin, ko ya ga dama ko kar ya ga dama. Komai nisan inda yake, a sama ne ko a ƙasa, a ruwa ko cikin iska, ko an ƙone shi ya zama hayaƙi, duk da shi za a yi tashin alkiyama. Don ranar yawmul jam'i sai duka mun taru a gaban Allah. Allah ka ba mu sa'a.
لا ريب فيه.
Kar ka tsaya ka wani kokwanto, Allah ne ya faɗa. Magana Allah la raiba fihi, babu kokwanto, za a yi tashin alkiyama, za a yi hisabi.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Ranar idan Allah ya taro bayan farko da na ƙarshe, ta rayuwar duniya inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Iyaka harkar duniyan nan, wallahi ranar tashi alkiyama kowa aikinsa za a auna. Wanda ya da kyau ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, to dan aljanna ne. Allah ka sa da mu cikinsu. In namiji ne, in mace, in yaro, in babba, in sarki, in talaka, in mai samu, in fakiri. Rukunin musulmi da muka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, fil jannati, suna cikin aljanna. Allah ka sa da mu cikin su. To akwai wanda suka ƙi yadda, akwai kafirai annan daji da annan gari, da kafiran riga da kafirai masu larabci, wadanta larabci ga larabci ga kafirci, irin jikokinsu Abu Lahabi. Ko kana jin yan masu larabcin nan na yanzu za su wa Abu Lahabi gyaran wasali? Baya jin larabci, amma da ba addinin musuluncin fa ya yi wuta. Allah ya mana tsari.
آمين.
Wa fariye Um fi sa'ir.
في السعير.
Wasu jama'ar kuma sun ƙi musulunta, sun ƙi karatu, sun ƙi yin gaskiya, sun ƙi riƙe amana. Allah zai musu rukuni a yawmal jam'i, su kuma fi sa'ir, suna cikin wutan nan mai tsananin balbalin bala'i, wutar sa'ir. Allah ya mana tsari. Ta jama'a, dama ni ƙara neman alfarma ne a ƙara min lokaci, amma abinda nake son gaya mana, billahi allazi la ilaha illa huwa, mai hankali da kuɗi. Ko yara masu wayo ku sauri sauri ku kuɗi. Shi shaidan mugu ne. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ce inna shaitana, tabbas shaitan, lakum gare ku ya banu adama, ya mutane, ya aljanu, aduwwun, wani irin abokin gaba ne, mugu mai bakar manufa. Fa saboda haka ittakhizuhu aduwa, ku riƙi shaidan a matsayin abokin gaba. Jama'a, mu tare mu karanta Alqur'ani mai girma, mu karanta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karanta littattafan shari'a na fiqihu, muna masu imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Mun yaƙi Iblis kenan.
Mun riƙe shi abokin gaba, duk sharrinsa ya buga ya faɗi. In Allah ya yarda, sai Allah ya yafe mana zunubanmu gaba ɗaya, ya ba mu aljanna ta firdausi da rahama tasa. Allah ka mana wannan baiwa.
Amin.
Masharranci ne shaidan da magoya bayan shaidan, 'yan farfaganda. Shi shaidan
إنما يدعو حزبه.
Innama ya da'u hizbahu, iyaka do'yansu rundunar Iblis yana kiransu ne liya kuno min ashabi sa'ir, don su zamanto 'yan wutar sa'ir da muka faɗe ta ɗazu. Allah ya mana tsari.
Amin.
To in ba shaidan ba, ya mutum zai zo ya tara yara ya ce su zo za su yi kuɗi, da ya ja su gefe sai ce sha jini. Jinin wa? Ya ce mutane.
Inna lillahi.
Jinin mutum shine yake arzutawa. Arrazuqu huwa Allah. Ko ce in ka ci kuɗin rufe musu baki, a ɗinke maka laya da fatar buri. Wannan ne zai ƙwaci wanda ya zunubi ya ci kuɗin jama'a? Ba haka ba ne. Rashin jini, rashin tsagawa, banda zalunci, a nesanci sata, a nesanci kidnapping, a nesanci Boko Haram. Ana tashan Boko Haram ɗin ya fara zuwa yana zazzara ido. Muka yi wa'azin Kano, sai na ce jama'a, wa'azi na gaba ku raka ni Maiduguri mu je mu wa 'yan Boko Haram wa'azi. In ba a manta ba, na taɓa faɗa a Kano. Ka zamo ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, idan aka faɗa abu mai gayar mahimmanci ya ratsa musu, mu ce Allahu Akbar. Haka ne ko ba haka ba? Malaran da na ce to a raka ni Maiduguri, sai na ji kabbarar ƙarfinta bai kai yadda na saba ji ba a wancan, amma a wannan ku duba miliyoyin da ke tsaye a Maiduguri a yau, imani ya motsa. Da muka jajirce muka yi ta wa'azi, wallahi tallahi albarkar gwamnatin Profeso Babagana Umara Zulum, yan bokon da suka dawo suka musulunta suka ce Allah ya raba su da Boko Haram ha abada, suna nan an ba su fili da gida a Maiduguri. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya muku albarka. Yan bokon da Allah ya muku arziki ba ku mutu kun yi wuta ba, dawowar ku Allah ya muku albarka. Wanda ba su gane ba, maza maza kar ku mutu a daji a banza. Billahi lazi la ilaha illa huwa, tunda tarihin ku shine jefa wa mutane bom a masallaci. Idan kuka mutu da wannan aƙidar, ku 'yan wuta ne, kuma baran da za ku fita. Allah ka keɓo bayi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Ya Allah ka nesanta mu daga Boko Haram, kada mu yi.
Amin.
Wanda tsautsayi ya ɗauke su, Allah ka sa su dawo.
Amin.
Ya Ubangiji, ka nesanta mu daga 'yan Kirislam.
Amin.
'Yan cin kuɗi su koma Yahudu, 'yan cin kuɗi su koma mushan. Allah ka kare mu.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu akan hanya addinin ka madaidaiciya.
Amin.
Ka sa mu fito cikin zirin innal ladhina qalu rabbuna Allah. Lalle wayannan da suka ce mu mai renan mu, wanda ya halitta mu min al'adami ila alwujud, rabbuna Allahu, sunansa Allah. Mai arzuta mu rabbuna Allahu, shine Allah. Mai rayar da mu rabbuna Allahu, shine Allah.
Mai warkar da mu in ba mu da lafiya, Rabbuna Allahu, shine Allah wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wa billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ne yake ba mu. To lalle innal ladzina qalu rabbuna Allahu, ba ka faɗa kai tashin fari, daga baya a neme ka a rasa. Ina larammawa na ka ce ai ya daina zuwa wa'azi. A ba irin wannan ba. Ina malam wane masanin wasali da gora baki da ake wa'azi da shi, aka ce ai ya gaji ya daina. To ba wannan ba. Sun mastaqamu, ce rabbuna Allahu, Ubangijinmu shine Allah. Sun mastaqamu, sannan suka tsaya akan haka.
نزل عليهم الملائكة.
To duk tsoron nan da muke ji na mutuwa, wallahi ranar mutuwa ranar farin ciki. Allah ka datar da mu. Ta tanazzalu alaihimul mala'ika, musulmi maza da musulmi mata, yara da manya, mazaje masu riƙe mata da amana, mata masu riƙe maza da amana, ba waɗanda ake ɗaukansu su je Indiya tsafi ba. To ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, ranar mutuwa ranar hutu, mala'ikun rahama suna ta sassauka, za su tari manya masu albarka wanda suka shaida rabbunallahu a zuci da baki da aiki, muke kadaita Allah da ibada a dunkule, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ta khafu.
Sai zo su karanta mana saƙon Ubangijinmu Allah ranar da za mu mutu. Allah ya datar da mu.
Amin.
Ce Allah ta khaf, kar ku ji tsoron mutuwa. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro har ranar mutuwa, kar mu ji tsoro. Allah ta khafu, kar ku ji tsoron mutuwa. Wane ita?
Allahu akbar.
Wala ta zanu, kun yi kyakkyawar rayuwa, kar ku yi bakin cikin abin da kuka bari a baya a duniya. Ai kun yi wa'azi, ai kun yi sallah, ai kun yi azumi, ai kun yi wa 'ya'yanku maza da mata tarbiyya, ba ku aika wa turawa 'ya'yanku kan a musu aure ba. To da haka 'ya'yanku ma kyawawa ne. Wala ta zanu, kar ku yi bakin cikin abin da kuka bari a duniya. Duk mai son bayansa ta yi kyau, mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki.
Wabshiru bil jannati.
To tunda ba za mu yi bakin ciki ba, da an ce bakin ciki yana da akasinsa, me? Farin ciki. To wa abshiru, Allah ce ku yi farin ciki. Farin ciki da me? Abin nan da muka kwallafa rai da shiga gidan aljanna. Bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljanna na da kuka kasance lokacin zaman ku na duniya ana muku alkawarin mai tauhidi zai shiga aljanna, mai karatun alkur'ani zai shiga aljanna, mai tausayi zai shiga aljanna, mai riƙe mata da amana zai shiga aljanna, masu tafiya cikin haɗin kai inda duk ta juya zai shiga aljanna inda dan Allah yi. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ka samu dace da wannan.
Amin.
Jama'a, gobe da sassafe mu dawo gurin karatu. 8 mu haɗa nan da ikon Allah.
Allah haɗa mu da alkhairi.
Duk wanda yake shugaba ne a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, 7 saura minti 5 mu je gurin gani da sassafe. Bakin rai bakin fama, Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Mun saurari uban tafiya uban gayya, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya gabatar mana da wa'azi na musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma insha Allah ta'ala sai gobe da safe, kamar yadda ya ba da umarni cewa in Allah ya da ƙarfe 8 za mu dawo na safiyar gobe domin mu ɗora daga inda muka kwana a yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lafiya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
A don Allah jama'a saurara har shugabanni su fita kafin mu biyo baya. A saurara malamanmu da shugabanni su fita kafin mu biyo baya. Muna addu'a Ubangiji Allah shi kara mana albarka.